Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda ake installing kowace irin software a kwamfuta idan ya kasance mutum yana so ya installing ɗinta a kwamfuta ko tana da muhimmanci haka. So da yawa idan mutum ya downloading ɗin software, takan je zuwa downloaded folder ne idan a kwamfutan ya downloading. Idan kuma ba a kwamfutan ya downloading ba, ko yana cikin flash ko ma yana wayan shi, zai iya turawa direct. Yanzu mu mun yi downloading ɗinta, tana cikin downloading folder. Ga nan mun shiga downloaded folder, ga duk waɗannan abubuwan su ne muka yi downloading ɗinsu. Ita wannan 12 Agruti ita ce software da muka yi downloading wanda za mu yi installing yanzu. Za ka taɓa right click da mouse ɗinka, sai ka je zuwa kan extract here ko kuma extract file. Idan akwai file ɗin da kake so ka bar shi specific ne, sai ka danna extract file. Idan kuma a cikin nan kake so extracting, kawai za ka danna extracting here ne kawai. Bari mu muna so extracting ne a ta nan wajajen kenan. Za mu danna extract here ɗin nan mu gani. Ga mun danna shi ya gama extracting, da yake ba ta da nauyi. Ga folder ɗin shi can ya riga ya ajiye mana 12 Agruti image regular. Ga ta nan, sai mu taɓa na saman. Idan muka taɓa, sai mu installing. Ga nan yana yin installing har ya gama, da yake ita tana da sauri. Kuma in kuna so ku gane cewa file ɗin da kuka yi downloading ya riga ya hau, to za ka je zuwa kan Microsoft Word ne. Mu da yake ita software da muka yi abun nan ɗinta tana da alaƙa da Microsoft Word ne, shi yasa za mu shiga direct zuwa Microsoft Word mu je mu duba mu gani ta sauka ko ba ta sauka ba. Yanzu ga Microsoft Word ɗinmu za mu buɗe. Zan danna Control N in sa new page saboda akan wani page na buɗe ta. Yanzu na sa Control N, zan je wajen Calibri ɗin nan, wajen font na rubutu. Yau ga ta nan ta yi extracting, ta riga ta yi. Kun gani, ga irin F, na danna F haka ta bani kalanta. Ga J, duk ga sauran abubuwa na ina ta daddannawa, kun gani ya bani kala kalan su a jikin kwamfuta ɗin. Yanzu ina so in gane cewa yanzu yanda ake amfani da ita kuma wannan software. Idan mutum ya danna kamar L haka, zan ƙara mata girma yanzu. Bari in kai ta irin 20 48, bari mu ajiye ta 48. Na canza ta, na ga bata mun ba, na bar wannan ita ta mun. Sannan kuma in kalan bai ma ba haka, za ka iya canza mai kala, ka mai da shi kamar irin wani colour daban wanda kake so. Ni yanzu zan canza mai kala sai in sa shi. Yanzu bari in fara adjustment na ruler sakamakon ya yi gefe da yawa, ina so in kai shi can gefe ne sosai. Kai, bari in ɗan rage shi, na ga ya yi gefe da yawa. Yauwa, haka ya yi. Yanzu na yi highlighting ɗin shi, zan sa mai colour ɗin da nake so. Ga nan zan bar shi a green saboda green, na fi son green sosai. Yauwa, kun gan shi. Sannan hakan ma zan iya copy ɗin shi sai in yi pasting ɗin shi. Ga nan sun zama guda biyu. Sai in ja wancan ya koma gefe. Yauwa, ga nan na ja shi ya dawo ƙasa. Za ka iya ragewa depending, ya danganta da yanayin yadda kake so ka yi aikinka. Za ka iya rage shi, za ka iya ƙara shi, kuma za ka iya sa shi gefe da gefe ɗin takarda. Duk ga sauran nan, ga features nan daban daban, sai mutum ya zaɓi wanda yake so. To ina tunanin wannan shi kenan kawai. Shi ne yanda ake sauke.